Sai su tare bakin hanya. Idan ka taho da mashin, in sun ga suna shawon mashin ɗin ko suna ta maka kana da kuɗi, akwai wani abu bayan mashin ɗin, sai su halbe ka ko kuma su ɗamure ka, su sa gatari su sare maka waya, su ɗauke mashin ɗin da kuɗin. Ba wai sai ma sun kama ka da hannu ba, kana bisa mashin ba ka sana abin da ya kashe ka. Ko kuma in sun kama su mai da hannuwanka bayan su ɗamre, su sa gatari su sare ka, kamar yadda suka yi mana shekaran jiya.
Akwai wani zargi da suke maku, kila ko kuna tare da wasu wanda sa suke maku ko ne?
To, ba mazato suna mana wani zargi.
Me suka muku shekaran jiya?
Shekaran jiya mutanenmu guda biyu sun hito da kasuwa, suka tare su, suka ɗaure hannayensu baya, suka sa gatari suka sassare su. Idan ba a ɗauki mataki ba, to ku sani mutanenmu sun husata, za mu ɗauki doka da hannunmu mu rama.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Me ya cikakken sunan?
Sunana Alhaji Ibrahim Ruwan Bado.
A waɗannan da kake tare da suwa, ya kake da suwa?
Waɗanda makwabtanmu ne na garuruwa.
Kamar wani gari da wani gari?
Akwai wakilin Kuji, akwai wakilin Mallamawa, akwai wakilin Ranganda, akwai wakilin Tungasaki.
Ga ku kun zo a wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, a me ke tafe da kuwa?
To, abinda aka yi da mu ga wannan hukuma mai albarka, cin zarafin da mutanen Gora ka yi mana na kashe-kashen al'umma mu babu wani dalili.
Kahin mu kai can na dukkan ku ƙananan garuruwan ku, a wacce ƙaramar hukumar mulki kuke?
Ƙaramar hukumar mulkin Maradun.
To ga kun zo a wannan ofis, me ke tafe da kuwa?
To, ƙorafin da muka zo da shi wannan hukuma, mutanen Gora suna kashe mana mutane ɗaya ɗaya ɗaya. Yanzu sun kasa mana mutane sun kai 15.
Ina ce a Gora?
Goran na Maye, ita ma ƙarƙashin Maradun Local Government take. Sun kasa mana mutane sun kai mutum 15, babu dalili.
Kamar ba dalili?
Babu dalili.
Su Mutanen Gora ɗin akwai wata tsama ce tsakanin ku da su, ko kuma kila wani abu ne, ko wata gaba ce tsakanin ku da su?
To, ba mu santa ba.
Ya suka kasa muku al'umma?
Wato mutumin Ruwan Bado ko Mallamawa ko Ranganda ko Kuji ko Tungar Saki ko Gera, idan ya hito za ya kasuwan Muhara, sai su tare bakin hanya. Idan ka taho da mashin, in sun ga suna shawon mashin ɗin ko suna ta maka kana da kuɗi, akwai wani abu bayan mashin ɗin, sai su halbe ka ko kuma su ɗamure ka, su sa gatari su sare maka waya, su ɗauke mashin ɗin da kuɗin.
Su waɗannan, shin mutanen garin ne gaba ɗaya ke wannan abun kuke zargi suna wannan abun, ko kuma wasu ne waɗanda kila ake kira da wani suna?
To, ba mu iya cewa ana kiransu da wasu suna. Mutanen Gora dai ne, daga cikin Gora wasu ne, don wasu suna jin zahin abin da aka yi. Abin da ya sa ni ce wasu ne daga cikin Gora, ai in an sa kai ne sun ka kama wanda suka tamaha, ko mai laifi ne, ga hukuma za su kai shi, sai an yi bincike. To su ku waɗannan idan sun ganka, ba wai a kama ka ba ko a yi bincike, bindiga su sa su halbe ka, ka faɗi da mashin ɗin. In ka faɗi, su lalabe ka, su ɗauki mashin ɗin.
To su waɗannan mutanen, shin 'yan sa kai ne ko kuma su kuma ɓarayi ne na
Ai kamar wanda na ce maka, inda 'yan sa kai ne muna ta sai sun yi bincike ko su kama su kai inda aka binciken. To su ba haka suka yi ba. Ba wai sai ma sun kama ka da hannu ba, kana bisa mashin ba ka sana abin da ya kashe ka. Ko kuma in sun kama su mai da hannuwanka bayan su ɗamre, su sa gatari su sare ka, kamar yadda suka yi mana shekaran jiya.
Akwai wani zargi da suke maku, kila ko kuna tare da wasu wanda sa suke maku ko ne?
To, ba mazato suna mana wani zargi.
Me suka muku shekaran jiya?
Shekaran jiya Mutanenmu guda biyu sun hito da kasuwa, suka tare su, suka ɗaure hannayensu baya, suka sa gatari suka sassare su.
A bayan waɗannan abubuwa sun ta faruwa, ko in ce ko waɗannan abubuwa sun ta faruwa, shin tsakanin wani faɗa ne akwai tsakanin kila wata ƙabila da wata ƙabila, ko duk ƙabila guda ake?
Duka kabila guda muke, Hausawa muke kuma Musulmi muke.
Tun bayan da wannan abu ya fara faruwa, wani yunkuri kun ka fara ɗauka?
To alhamdulillah, yunkurin da muka ɗauka, mun kai complaint ɗin maganan nan ga emir, ya kira kantoma na ƙaramar hukumar mulkin Maradun na wannan lokacin da kuma DPO, muka yi zama da su. Ga mu ga mutanen Gorat, aka kiro mutanen Gorat da shi sarkin Gorat da wasu manya na tare da shi. Suka ce a ba mu hankuri, ai da mu mutanen Ruwan Bado ko Kuji ko Mallama wannan sashen da su mutanen Gora abu guda muke, yalla haraka ce ta shiɗan ta shiga. Waɗannan yaran waɗanda ke tariyar mu suna kashe muna al'umma, yara ne 'yan iska na cikin gari, za su bi musu hanyoyin da ba za su sake ba. Abinda muka yi da su kenan. Daga nan sai shi emir ya tura mu wajen area commander Talatan Mafara, ya ce mu zo inda area commander da mu da su mutanen Gorat da shi sarkin Gorat, a kawo waɗannan yaran tunda sun san su, su kawo su mu zauna da su, a ja kunnuwansu kada su sake irin wannan laifin. A ƙarshenta da muka zo, area commander ba mutumin Gora ko ɗaya. Muka sake mayawa ta biyu, ba mutumin Gora ko ɗaya, ba sarkin, ba yaran masu laifin. Ga mayawa ta uku, abinda area commander ya ce muna, manyan Goran nan sun taho inda yake, sun ce a faɗa muna mu yi hankuri, wannan ba za ta sake faruwa ba. To yanzu korar ta riga ta kai bango, wadda mutanenmu samari sun husata cewa kashe-kashen gada aka wa al'ummanmu ya yi yawa, ba za su sa ido ba. Ko dai a ɗauki matakin zannawa da mutanen nan a kai ƙarshen matsalan nan, ko kuma su su ɗauki mataki da kansu su zo yadda suka kashe su su ma su kashe su. Sai muka ga to wannan ba ta yi ba, mahita ba ce. Ai muna jin labari duk zaman mu ƙauye akwai hukuma ta human rights. Dalilin da sa muka taso gare ta muka kawo kokenmu, kuma yanzu kurar ta riga ta kai bango, mun kai ƙarshen gudu. Abinda muka kira ga hukumar human rights da sauran hukumomi masu haɗa aji, suwa Allah suwa girman Allah, su shigo mu zauna da mutanen nan, mu kai ƙarshe da su, mu zauna lafiya. Idan ba a ɗauki mataki ba, to ku sani mutanenmu sun husata, za mu ɗauki doka da hannunmu mu rama.
Sunana Kumar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna ɗan Sudan Masta Yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga waɗannan tarin dattijai sun zo a ofis ɗinka, wakilai daga a ƙauyuka mabambanta a ƙaramar hukumar mulkin Maradun ta jihar Zamfara, inda sun kawo koki a ofishinka akan kisan ɗauki ɗaiɗai, ko in ce kisan zalunci da sata da suka zargi cewa wasu al'ummomi da ke kusa ga garinsu suna yi musu. A matsayinku na ƙungiya da ke fafutuka a kullum ganin cewa kun yi ƙoƙari kun shigo ganin duk abin da zai tada hankali kun hana shi tare da ƙwato mai ɗan ƙaramin ƙarfi ƙarfi ne, ya kun haga al'amarin ko za a shigo cikin al'amarin domin tabbatar da cewa an yi tukar hanci?
Wannan matsala Zamfara matsala ce mai zaman kanta wadda yake ala kulli halin muna fama da ita, kuma tana barazana cikin al'umma, wanda yake so da za a kulɓa kaɓanna a ce jaɓaci. Matsalar insecurity matsala ce ta addabi kowa a jihar Zamfara. So sai wani abu ya biyo baya, wayansu mutane bayan barayin shanu da kuma 'yan sa kai, sai abu ya zama ruwan dare, sai kuma ta saci wasu al'umma na cikin gari wanda za ka ga sun cira ma kansu ita, babu ji babu gani, haka kawai. So wannan matsala insha Allah dama Muna discussing ɗinta a tebur ɗinmu, ko muna nan muna nazarin za mu biyo cikin kanta. Kuma wannan matsala tasu ta mutanen Maradun ta shigo cikin ta wasu ce. Kuma insha Allahu za mu kula, kuma za mu duba, kuma za mu ɗauki matakin da ya dace. Kasancewa mun samu labarin cewa masarauta ta shigo ciki ta san da ita, mun samu labarin cewa akwai 'yan sanda na yankin sun san da ita, mun samu labarin cewa akwai area commander na Mafara ya san da ita. To wannan matsala, tun da akwai wasu jami'an da sun ka san da ita, za mu shigo cikin muma, kasancewa koken da mutanen sun kawo, mu bi mu ga ina an ka tsaya. Idan mutane za su zuwa da koke su kai ma hukuma ko su kai masarauta a yi fatali da wannan koke, ni ina ganin babu adalci. Kuma idan za a yi fatali da irin wannan korafi, abu ne wanda yake a matsalolin su taso su biyo baya, wanda in na ramuwar gayya, wanda yake koyaushe muna kira ga mutane su kauce ma ramuwar gayya. To wani abun har zuga mutane aka kai su bango, su ma sai su ga to tun da mun kai nan ba a yi mana ko mun kai nan ba a yi mana komai ba, bari ma mu ɗauki mataki da kanmu. Wanda ya haka kuskure ne kuma laifi ne. So insha Allahu daga yanzu akwai irin wannan matsala da muka yi tsakaninmu da masarautar Ƙaura, wadda yake alhamdulillah muna godiya ga Emiyan Ƙaura, mai martaba Emiyan Ƙaura ya ba mu gudunmuwa da kalar goyon bayan duk da muke buƙata ya ba mu. Ya shigo tsakiya, an yi kwamiti, akwai kusan shugaba na DSS na wannan yanki, akwai shugaban 'yan sanda na wannan yanki, akwai shugaban civil defense na wannan yanki, akwai shugabanci daga karamar hukuma ta wannan yanki, akwai shugabanci daga ofishinmu na human rights na jihar Zamfara, akwai shugabanci na ƙarƙashin ta wannan masarauta, kuma an yi kwamiti, kuma da yake da gaske aka yi, da gaskiya aka yi, wannan matsala yanzu mun kusa kai ƙarshen ta. Akwai tattaunawa da muka yi tsakaninmu da ainihin masarautar Zurmi. Shi ma mai girma Emir Zurmi yana ba mu haɗin kai ga irin matsala ta taso mu kai gaban shi, a rubuce muke kaiwa officially, kuma zauna abin officially, kuma wannan matsala ta nan ta kusan kai ƙarshe. Akwai kusan makamanci wannan tsakaninmu da masarautar Mafara, mai martaba Emir Mafara, mun kai takarda official, an saurare mu, ko an yi discussing din matsala, an mai kai mana da abin da an daidai. Bisa ga haka wannan ma za mu rubuta ta officially, kuma za mu raba ta kamar da mun ka saba, mu yi CC copy, copy to shi director DSS na yankin, da kuma shugaban karamar hukuma na yankin, da kuma wakilin 'yan sanda na yankin, da ita masarauta, da wakilin civil defense na wannan yanki, don duka alhakin kula da mutanen jihar Zamfara da kuma tsaro na jihar Zamfara duka ya ta'allaka ƙarƙashin su na wannan yankin. Insha Allah za mu fara mu gani abin da ke gudana. In Allah da kuma muna tabbatar da talakawa da kuma su wanda alhakin abu ya shafa za su ba mu haɗin kai kamar da sun ka saba, kuma in Allah za a yi ma waɗannan mutane adalci gwargwadon ikonmu. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis, muna a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wadda an ka saba kiran mu ko kuma tuntuɓar mu mai suna 08132494755. Ko muna godiya ga haɗin kan da kowane angle suke ba mu a jihar Zamfara, da goyon bayan da ƙasashen duniya suke ba mu, da bibiyan mu da suka yi, da kuma jiran ko ta kwana. Matsalar ta ƙarhin mu, mu yi alert mu sanar da su don a zo a riƙa muna. Muna godiya ga gudunmuwar da ake ba mu. Allah ya saka mu dukkan masu bibiyan mu da alheri. Assalamu alaikum, mu zama lafiya.